Abu Talib shine Imrana Abdul Manaf.
To zai iya zama Imran nan, tunda sunan ka san sai ka koma tarihi sai ka gane cewa asalin suna kaza ne ko daga kaza. To wani lokaci sai a yanke, sai a faɗe shi da abin da aka fi ya fi shahara da shi. Ka gane? Kaga kaman Abubakar, ai asalin sunansa Abdullahi ne, amma ake ce mishi wa Abubakar da sauransu, aka ji ana cewa kaza da kaza da kaza da kaza. Kaga Abu Huraira, asalin sunansa Abdurrahman ne, amma ana ce mishi wa Abu Huraira. To amma da abin da mutum ya fi shahara da shi za a yi ta faɗa, sai kuma an zo babin tarihi ya ce kaza, ana ce mishi kaza da kaza, amma ga abin da ya fi shahara da shi.
Idan abu asalin magana kan cewa ya magana tura cewa fahimtar da wai cewa shi Abu Talib ya Allah ya kawo rayuwar musulmi, yana musulmi, ya yarda da Allah ya magana.
Ba wannan magana ai mun daɗe da wuce ta. Ba maganan cewa Abu Talib ya musulunta. Abu Talib bai musulunta ba, wanda ya ce kuma ya musulunta, a wani shekara ya musulunta? Tunda duk wanda ya musulunta zaka ji an ce ya musulunta a shekara ta kaza, kuma ga yadda aka yi karɓi musulunci. Duk yawan sahabban manzo Allah, ka je ka bi tarihin su, akwai sabab da yasa suka karɓi musulunci. Shi kuma wannan ba za ka kawo sababi guda ɗaya ba. Wato abin da muke yawan gaya ma mutane, ba a san ana shishigi cikin lamarin Allah. Duk abin da Allah bai hukunta ba kai shishigi zaka samu matsala. Allah baya son shishigi cikin wa lamarinsa. Tunda Allah bai bayyana ba, ba inda Allah ya bayyana cikin littafin sai ya ce mutumin ne ya karɓi musulunci. Ba inda manzon Allah ya bayyana. Kai ne kawai ka zo ka zaka cewa ya kamata. To kai zaka nuna ma Allah ya kamata? Shi Allah yana na ruwan shi da tsarinka. Tsarinsa daban, naka daban. Tunanin shi daban, tunaninka daban. Ko ba haka ba? Amma batun maganan gaskiya, ga aya karara, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Au kan wata sauka Abu Talib. Duk yadda zaka je ka juya ka da kan shi ne dai dole. Bai musulunta ba, amma dai yayi ƙoƙari wajen kare Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan kuma rashin musuluntan shi, wannan kuma hikima ce ta Allah, shi kada ya san sa. Shi kada ya san dalili kuma dan ya bar aya. Ko ba haka ba? Kuma ku fahimta, hatta a cikin hikimar Allah ma da yake sawa dangin Annabi na kusa akwai wanda ba su musulunta ba. Aya ce fa mai girma. Yanzu kaddara da ce duk dangin Annabi sun musulunta, har ta kai sai ka yi shakkan musuluncin nan, cewa anya wannan annabin da gaske shi annabin ne kuwa? Ba kawai danginsa ba ne suka taru suka nada shi kawai suka ce kawai kaza don kawai su ɗaukaka. Haka za a faɗa. Amma sai ya zama na ma dangin nashi ma sun ƙi yadda, yana daga cikin sunnar annabta, sun ƙi yadda da saƙon nasa. To daga nan ne. Amma wallahi ina gaya maka, da a ce duk danginsa sun musulunta, cewa za a yi su suka haɗu suka nada shi saboda kawai Ƙuraishawa su yi suna a duniya. Ko ba haka ba ne? Hikima ce ta Allah, ba ku sani ba. To shikenan, bai musulunta ba, shikenan sai ka bar abin haka. Ka bar abin haka, a je lahira dai kai ta aikin da Allah ya ce kai, shikenan. Amma ba ruwanka da wannan. Wala tusaluna amma menene Allah ya ce? Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa alaiha maktasabat wala tusaluna amma kanu ya'malu. Al'umma ce ta riga ta wuce, abin da ta yi Allah zai saka mata da ita ko? Kar ku yi tambaya game da me suka aikata, ku gyara naku. Wannan kawai hayaniya shi'a ne suka ɗebo ta suka ce ai ba zai yi ba kaza kaza. Akwai ma wani ɗan shi'a da ya fito ke cewa wai Abu Talib ma fa ba ma maganan ma musulmi, a'a annabi ne ma, ai annabi ne. Wato a cikin annabawa ma akwai annabi Abu Talib. Allah.
Ya yi ta baitoci da manzon Allah kan Allah kan rayuwar shi kuma da wani kalamai.
Wannan baitin ba hujja ba ne. Ai wannan baitin ita ce raditu bi anna dina Muhammadin min khairi adyan bariti dinan walau annahum yaslun ma wallahi lan yaslu ilayka bi jam'ihim hatta wasadu fi turabi dafina. Ita ce baitin, ba ita bace ake ta rigima kai. To me ma'anar baitin? Raditu bi anna dina Muhammadin min khairi adyan dina, min khairi adyan bariyati dina. Na yadda cewa fa addinin Annabi ya fi kowane addini tsarki wallahi, amma bai musulunta ba. Amma ai da yanzu a cikin Kiristoci ba akwai wanda suke cewa addinin musulunci addini ne mai kyau ba? Yahudawa ma akwai masu faɗa, amma haka ya sa su musulunta. Akwai wani da ya rubuta littafi mai suna mutane 100 waɗanda suke menene? Eh?
Wanda suka fi kowa amfanin al'umma. Amma annabi ya fara kawo na ɗaya. Amma kun san me littafin na hayi mutu bai musulunta ba? Amma wa ya fara kawowa? Manzo Allah ya fara kawo cewa wanda suka fi kowa amfanin mutane sai ka annabi na farko. Sunan manzo Allah. A cikin mutanen kirki na duk duniya suna annabi ne na farko. Suna nan da yawa wanda zaka ji suna faɗa alheri. Yanzu akwai wata kirista ce ana tana wucewa haka, ta fita ma daga coci ne a can ƙasar turawa ne. Sai irin musulman na masu zuwa titi suna interview da mutane haka, suna yada su a cikin social media. Sai yake ce da ta dawo sai yake da ya zo sai ga tana wucewa, sai tambaye ta ce da Allah a bare mata wani tambaya. Sai ta ce ina jin ka. Ta ce dan Allah, sai bayan ya masa wata ya bayan ya mata wasu tambayoyi, sai ya ce da Allah me zaki faɗa kan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam? Sai ta yi haka ta dafa kirjinta, ta ce kai, tambayar nan naka ya kusa sa ni kuka. Ya ce saboda me? Ta ce kai, Allah ya masa albarka, Muhammadu Allah ya masa albarka. Ya ce ta ce yadda ya ce ta ce da kamun wannan tambayan sai na ji zuciyata ta buga. Ta ce ko Annabi Isa aka kira zuciyata ba ta hakan an kira sunan manzo Allah. Ta ce ka kusa sa na hawaye da kamun wannan magana. Ita ce Allah ya masa albarka, Allah ya masa albarka, Allah ya masa albarka. Amma kuma coci ta fito ba. Yanzu wannan zai mai da ita musulma? Ba zai mai da ita musulma ba. Saboda shi ka'ida na musulunci akwai yarda sannan akwai furtawa. Sai ka hada daga qaulun ne wa amal. Ka'idan imani qaulun wa amal. Al-imanu qaulun wa amalun. Sannan magana ta abin da ya shafi aiki wal jawarih kenan. Magana ka faɗa sannan a gan shi a aikace. Amma kawai dan yanzu ba a samu wasu su ta magana ta musulunci kuma ba sa sallah, ya mai da su musulmai? Bai mai da su musulmai ba. Da haka shi ma magana da ya faɗa cewa raditu bi anna dina Muhammadin, ya yarda cewa addinin annabi ya fi kowane addini sarki. Haka ne. A yanzu ma ko inda sun yarda addinin nan namu ya fi kowane addini sarki, suna ma faɗa ana jin su, amma ba su musuluntan ba. Min khairu adyani bariyati dinan. Sai ya ce wallahi la yasilu ilayka bi jam'ihim, ba za su taba iya zuwa su riske ka ba hatta wasu fi turabi da finas, sai dai in dai ƙasa ya rufe min ido, amma in dai ina raye ba za su cutar da kai ba kafirai. Amma da gashi ya zo gadon mutuwa, annabi na cewa ka faɗi kalmar la ilaha illallah zama hujja ne, zai faɗa kenan. Sai ga su Abu Jahl da Abu Talib suka zo suka ce kar ka faɗa, za ka zo ka mutu addinin yara, ka mutu addinin iyaye da kakanni. Shikenan wannan kuma suna ganin abin kunya ne ka yi watsi da iyayenka da kakanninka, ya gwara kawai ya saba masa.
A karɓar kala wani hadisi kenan.
Eh.
Nan kalaman da wannan lokacin karɓar rayuwar shi.
Eh.
Hadisi ne kenan.
Kwarai da gaske hadisi ne. Gashi nan sababin nuzul na ayan nan menene da Allah yake cewa innaka la tahdi man ahbabta, dalilin saukar aya kenan. Ba ka iya shirye da wanda kake so. Ai annabi da ya cika a haka bai mutu bai kalmar shahada ba, annabi ya ce ni sai na nema maka gafaran Allah. Annabi yana kuka yana takaici. Shine Allah sai ya sauka da aya cewa innaka la tahdi man ahbabta, ba za ka iya shirye da wanda kake so ba, shiriya tana hannunmu ne. To ya za a yi? Shikenan. Haka nan ma Annabi Ibrahim ya yi da mahaifinsa. To ya za ka yi? To shi kuma Annabi Ibrahim ya za ka yi? To yanzu shi ma sai a kai mahaifinsa aljanna saboda shi kenan, saboda ɗansa annabi ne? Eh? Wannan shine abin da ake magana kai. Allah ta'ala ya datar da mu. Shi yasa ga nan duk wanda yake tunanin cewa ai hakan a matsayin dalili ne kan kaza, to dan Allah mara su ya fito. Ai na taba kalubalantar su, dukkaninsu sun yarda da kaki da dan Fodiyo. Dan Fodiyon nan kowa yana cewa nashi ne, yan shi'a suna cewa nashi ne, yan bid'a ma kowa sufiya duk kowa nashi ne. Hasali ma dan Fodiyon sufi ne, amma ba su gulatu ba, Ahlus sunna ne. Amma gashi a cikin littafinsa Tazyinul Waraqat, cikin littafin Abdullahi Gwandu, a lokacin da yake kawo tarihin Shehu, da ya zo magana akan Abu Talib ya faɗa cewa yayi launa fa'at qurba faqad fihi marada Abu Talibun ammun nabi wa tarikh. Yace da kusanci yana sa mutum ya samu rahamar Allah, ya sa mutum ya tsira, da Abu Talib ya tsira, da baban Annabi Ibrahim ya tsira. To sai muga duk duniya cikin su wa zai zo ya gyara mai wannan baitin? A shi yayi baitin sai a fito daga nan ne zaka fara gyaran, sannan sai mai tunanin cewa ina ne mustawan ka kai a karatu da zaka yi musu gyara. Maganan kenan. Gashi na aqida Abdullahi Gwandu cikin Tazyinul Qal yana cewa law Law nafa'at qurba faqad fihi ma rada Abu Talib amun nabi wa tari. Allah ya kiyaye, Allah ya sa mu dace. Sai dai abin da muke yawan faɗa shine su kuma Ahlus sunna da suke zakalkalewa kan matsala. Shine kana zuwa da izza kana faɗa Abu Talib na wuta, akwai wani Ahlus sunna ne fa. Amma saboda waye ba mu yan biɗa a haushi sai rubuta a shafinsa yanzu haka Abu Talib na wuta. Dan girman Allah me ribansa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ba kuka yayi ba? Baƙin ciki yayi, mu ma mu baƙin ciki mai kuka. Mu jinjina lamarin, babban mu Allah kuma wa hukunci a hannunsa. Allah ya kiyaye. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta